Ce mana jahilai, amma mutumin da yake da ajami shekara ɗaruruwa da suka wuce ba za a ce masa jahili ba. An ce bayan da za mu yi because we are landlocked, ba mu da teku, amma muna da hanya da ta tafi tun daga Kano zuwa Morocco, ta tsallaka ta tafi har ƙasashen Turai. Moroccan leather da ake faɗa, Kano leather ce. So mun daɗe shekara ɗaruruwa muna cinikayya da duniya, ba ta teku kawai ake cinikayya ba. Saboda haka ba mu da excuse. Amma dole in jaddada muku abu guda biyu. Na farko shine, shin rigingimun nan da muka dinka yi muna karkashe juna, wa ya ci riba? Riban me aka ci? Wa ita shi ya bar gurin da yake? Babu. Su waye suke cin ribar abin? Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Amma su fa can in suka zo sace muku dukiyarku, kansu a haɗe yake. Ba ku taɓa jin an je an kashe ɗan gwamna ba, ba ku taɓa ji ba, ba ma sa fita kamfen. Ba ku taɓa jin an taɓa ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan sanata ba, sai ku 'ya'yan talakawa. Kun zama ku ne harshashi, kun zama ku ne makamashi da ake ɗora tukunya, ku ne tukwanen, amma ba da ku ake cin abincin da aka dafa a kanku ba. Kuna bin mutum ba don ya yi muku aiki ba, sai don kaman bautar gunki. To idan baka shi isa aka ƙwace mana ilimi. Daga ran da aka ce an ƙwace ilimi daga hannun al'umma, to sun zama me? Sun zama makafi, sai inda aka ja su. Shi isa gwamnoninmu abin da suke fara yi shine kashe makarantu. Idan ka zamana cewar to waye ya hana ka ilimi? Ba gwamnan ka ba ne? Ba dan gurin ka ba ne? Waye ciyaman din local government ɗinka? Ba nan ɗan gurin ka ba ne? Kuma an yi mana ƙaryar musulunci, suna fantama mana ƙarya, suna lauye gaskiya, suna jingirta hisabi. Mun daina yadda. Duk faston da zai zo ya ce muku musulmi ne maƙiyanku ko su suka hana ku ci gaba, ku tambaye shi, shin naira 1 muke kashewa da musulmi ko ba haka ba? Kai ka fidda naka ɗan mana, ka je ka ce shi ya kisan kan. Me isa ba za ku yi ba? Daga lokacin da abadan za ka kalli kanka ne kawai a matsayin a wannan na ne, wannan ba na ba ne, har abada ba za mu ci gaba ba. An ce ba mu da komai, an ce resource control, an ce arewa ba ta da komai. Shin tambayar da nake, me ya kawo Faransa yau? Aka kawo Faransa Najeriya, wane ma'adanan za ta ɗauka? Ina ake ɗiba? Mai isa aka hana Attahiru Bafarawa yana gwamna a bari su ɗauki ma'adanansu na Sokoto? Ba an yi derivation ba? Mai isa a kan mai an yi derivation, za ka ba da 15% na abin da ake haƙowa, amma mu an ƙi ma a yadda gwamnati ta haƙo don mu samu. An mai da gurin gurin ta'addanci. Duk ta'addancin nan da ake, ƙarya suke, ba wani ta'addanci, ma'adanai ake ɗiba. Turawa ne a gurin suke ɗiban ma'adanai, da shugabanninmu da su ake kashe mu. Su waɗannan 'yan ta'addan da kuke gani, ko Fulani ko ma waye, su cokali ne, da su ake ɗiba don su karkatar da hankalin al'umma. Kuma jini da tsokar al'umma ya zama shi ne hanyar samun kuɗin waɗannan mutane. Saboda haka idan ba mu haɗa kanmu ba, ku gane sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Saboda haka idan muka yadda muka ɗinke, Kamar yadda muke ƙoƙarin mu yi a Northern Star. Ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa don za mu datsa hannun. Saboda haka, magana ta ƙarshe, ni kullum ina jan hankalin, ina jan hankalin matasanmu, ina jan hankalin ku, ku daina cewa akwai wani shugaba. Ba kwa adalci, ba kwa adalci, saboda kun raina kanku. Gowon yana da shekara 28 ya shugaban ƙasar Najeriya. Kai har yanzu kana da shekara 60 da wani abu kana cewa shugabanni. Su waye shugabannin? Kai ba shugaba ba ne? Murtala yana da shekara 36. Sardauna an kashe shi yana da shekara 56. Ya fi shekara 20 yana mulki, yana gwagwarmaya. To a shekara nawa ya fara? Kai ka ce shugaba. Kuma ga kan ma haɗe yake. Su TY Ɗanjuma nan, TY Ɗanjuma su suka je suka ɗauki, shi ma in particular, shi ne ya ɗaukar wa Arewa fansar kashe Sardauna. Ya shiga, ya kamo waɗanda suka kashe Sardauna. Ya shiga ya ce idan awa 1 ta yi ban fito ba, ku sa bom ku tashi da su. Ya kamo su. Amma yau sai ka ji Bahaushe yana ƙyamar TY Ɗanjuma. Jama'a, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Gowon ya shekara 9 yana mulki, mu ba mu san bambancin Kirista da Musulmi ba. To duk wanda ya faro wannan tsiyar, ya faro ta ne don ba za a ci mu da yaƙi ba sai an farraƙa mu. To saboda haka, ku matasa, yanzu abin a hannunku yake. Lokacinku ne, rayuwarku ce. Idan kun ga dama ku sayar, da akwai da yawa masu sayarwa, saboda ku ne 'yan INEC, ku ne police, komai ma in DSS ne ku ne. Ku ne, tsaya, tsaya, ku ne kuma, ku ne 'yan daba. Ku kuke yadda ku musu daba. Ku ne kuke yadda ku musu sara suka. Ba da 'ya'yan suke ba, da ku kuke. Amma ana yi da ku ne don kun yarda. Saboda haka idan daga yau ka ce ni mutum ne, wannan ƙasar tawa ce, dukiyar nan tawa ce, dole a baka dukiyarka. Wannan rigima ce, wannan rigima ce ta tsakanin ɓarawo da mai shi, ko a mutu ko a yi rai. Hakkinka, kullum ka nemi hakkinka, ka nemi ilmantar da kanka, ka daina ƙanƙastar da kanka. Faɗuwa tana farawa ne da ba zan iya ba. Duk iya addu'arka, duk iya addu'arka, sun ce ai ta addu'a, na ce ku ta yi. Kana musulmi, ka ce a yi addu'a a fuskanta ana zalunci, ba azzalumin kai da ya fi ka. Don saboda idan dai kai musulmi ne, abin da Allah ya ce mana shine ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Annabi bai taɓa zuwa sallallahu alaihi wasallama yaƙi don a shiga addinin musulunci ba, ba a yi wannan yaƙin ba. Allah ya faɗa mana ba dole a harkar addini. Allah kuma ya ce mana lakum dinukum. Kai kai addininka, ni in nawa. To shin har ka fi Allah sani? Har ka fi manzo iyawa? Amma ku yaƙe su har sai sun daina zalunta ku. Haka Allah ya ce. To me yasa ku ba ku sai ku ce addu'a, ku yi ta addu'a? Matasan nan in muka ba ku ku kaɗai, wallahi tallahi ba za ku iya ba. Saboda ku da karan kanku kowa so yake yi mulki. A nemo Krista, a nemo musulmi. A wannan tafiyar ba mu da musulmi, ba mu da Kristan, ba mu da Shi'a, ba mu da Sunni, ba mu da kowa sai Allah, sai Arewa. Allah da ikonsa ya halicce mu ne daban-daban don mu gane juna, haka ya ce. Bai ce wani ya fi wani ba. Ku kun sani.